Hausa TV. Kai tsaye muna tare da sarkin a garkuwan kudin Kabawan. A kai tsaye, masu kallo da saurare, a gamu a birnin Kebbi, inda muka zanta da shugaba na jam'iyyar APC a jihar Lagos, kuma jagoran ciyamomi a kudu maso yammacin ƙasar nan, yayin da likafa ta yi gaba. A tattauna da muka yi da si kamar haka. Ranka daɗe, da farko da za mu so ka gabatar da kanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Sa'ad Yusuf Dandare Gulma. Ni ne chairman na Arewa Community Lagos State, kuma sa'annan chairman na haɗaɗɗiyar ƙungiyar Arewa Community Southern Nigeria. Sa'annan kuma yanzu Allah ya taimaka cikin ikonsa da ƙudurarsa da ƙaddarawarsa, ni ne garkuwan Kabawan Kudu, ma'ana shugaban 'yan Kebbi Kabawa mazauna kudancin Najeriya.
To, ranka daɗe, ya kaji da wannan karrama da mai martaba ya maka?
To, alhamdulillahi, ba abin da zan ce ma mai martaba Sarkin Kabin Argungu, Alhaji Sama'ila Muhammadu Mera CON, sai dai in ce mai na gode, kuma ina roƙon Allah ya ƙara mai lafiya da nisan kwana, Allah ya ƙara mai basira, kuma Allah ya ƙara mai girma a duk inda yake. Kullum Allah ya ƙara ɗaukaka shi cikin al'umma, cikin sarakuna 'yan uwan shi. Saboda mi sarki kowa ya san dattako ne, kuma mutum ne mai magana ɗaya. In ya yi magana ya ce eh, ba ya ce a'a. Kuma mutum ne wanda kowa ya sani ƙofarsa a kullum buɗe take. Ba a taɓa zuwa neman taimako wurin Sarkin Kabi ya ce maka a'a ba. Kuma shi kaɗai shi muka samu sarkin da in dai alhorma ce zai nema ɗan jiha ta, ba ruwa ne da ɗan gida ne ko ɗan uwa ne ko wani kowaye ka je neman alhorma wurin sarki, da yadda Allah zai saurare ka. In dai ba ta saba ma shari'a ba, zai saurare ka kuma zai maka ita da yadda Allah.
To, an san ka da hidima al'umma, nan kai daɗe. Ganin ga wannan nauyi da aka ɗauka aka baka na al'ummar Kebbi mazauna Najeriya gaba ɗaya. To, wani ƙoƙari za ka yi domin haɗa kan 'yan jihar Kebbi a wannan jihohi?
A Matazu, wannan abu ne mai sauƙi. Dama ko mai waƙa ya ce Allah bai azama rago kaya, ya ce sai dai in ya gane kana imon sannan ya ɗora masu. Kuma Allah dama a hadisi, a Qur'ani ya faɗa cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa alaiha ma kasabat. Don haka duk abin da ga Allah ya ɗora ma ɗan adam, in dai ya dogara ga Allah nan, to Allah nan zai kawo masa mafita kuma zai masa jagora ya sauke wannan nauyin. In dai haɗa kan 'yan siyasa a kudu bai yi mana wuya ba, to da yadda Allah haɗa kaba wanda suke zaune a kudu ba zai yi mana wuya ba. Don duk wanda ya kalli yadda muke tafiyar da shugabanci ya san da ikon Allah akwai yarda Allah a ciki. Ko muna fata ya ci Ubangiji ya ci gaba da yadda da mu a tsarin da muke ɗauka na shugabanci. Abin da muke roƙon Allah, muna roƙon mabiya, inda muka yi kuskure su yafe mana, abin da muka yi daidai kuma Allah ya ba mu lada tare da su. Saboda mi dukkan ɗan adam ajizi, ba wani ɗan adam da yake yin abu daidai. In kaga kayi daidai da yadda Allah ne, in kaga kayi kuskure Allah ne ya kaddaro. Don haka a kullu yawmin abin da muke fata daga siyasar har sarautar har kasuwancin mu, muna roƙon Allah duk wanda muka ba daidai ba, to da Allah ya yafe mana. Ko da mun yi da gangan, ko mun yi bisa ga son zuciya, ko mun yi bisa ga komai dai abubuwa dai, dan adam kullum Allah ya alƙawarin sai ya jarabi dan adam. Da haka muna roƙon Allah, jarabawa ba mu san ta inda za ta zo mana ba. Da haka duk ta inda ta zo mana, muna roƙon Allah ya ba mu izinin cin jarabawa, kuma Allah ya ba mu wucewa lahiya.
A mai girma, muna godiya da wannan tattauna da muka yi da kai, wadda za mu iya cewa likafa ta ci gaba, musamman ba 'yan jihar Kebbi kaɗai wannan karamci mai martaba ya yi mawa ba, mu ma an mana wannan karamci, har da mu ma ya shafa gaba ɗaya. Babu shakka gwarzo ne kuma garkuwa ne ga 'yan arewa, kuma garkuwan al'umma ne ga 'yan arewa tun daga sama har ƙasa. Za mu iya cewa baya ne mai goya marayu tun daga 'yan cirani da 'yan ɗauka wuya. Jamilu Umar Matazu daga birnin Kebbi.